Rahmanir rahim wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ya zamanto kin wulaƙanta ɗan wani, ke ma naki zai wulaƙanta. Menene dalilin da zai sa wai dan an mutu an ban miki ‘ya'yan wasu ya zamanto kina wulaƙanta su, kina cin amanar su, kina haɗa su da ubansu domin a zalunce su? Menene riba kike idan aka ce wata an sallame ta, ta fita, an sake ta daga gida, an ban miki yaranta su zamanto 'ya'yan mowa? Wace riba za ki samu to in kika yi haka? Idan kika tabbatar da adalci kamar yadda kike ma 'ya'yanki a kansu, kika ciyar da su, kika shayar da su, kika tsaftatar da su saboda 'ya'yan mijinki ne, wata asara kika yi? Asara ce, wace asara zaki idan ya zamanto kin yi adalci a tsakanin 'ya'yan kishiyarki da 'ya'yanki? Wace irin ƙwaƙwalwa ce wasu mata suke da shi? Ko suna tunanin wannan gidan shi ne gida? Akwai gida na tabbata madawwama, wannan gida ne na aiki da jarabawa. So da yawa ina ma mata uzuri akan cewa su suna baƙin cikin yau idan ma duk gallazawa da namiji yake musu, wato su fita su bar gidan mijin saboda 'ya'yansu suke tunani. Saboda al'ummarmu ta zama wasu irin al'umma ba amana, ba kawaici, sai dai tsabar habaici, sai dai tsabar mugunta da nunkufarci. Yadda kika yi za a yi miki. Idan kina ganin wake kin zo kin zauna ba za a rabu da ki ba, to akwai mutuwa. Mutuwa za ta zo ta ɗauke ki, ko mutuwa ta ɗauke shi. Waɗannan 'ya'yan da kike takama naki, kike shafa musu mai, kike ba su ƙwai kamar kulɓa, amma 'ya'yan waccan da aka bari sai abin da Allah ya yi. Wallahi tallahi ba ki sani ba, ƙila cikin wa'ancan 'ya'yan da kike wulaƙantawa a cikinsu ne za a samu mai jin ƙanki. Yau so nawa aka yi? Yau yana maki damuwa? Waɗanda suka wulaƙanta 'ya'yan kishiyarsu sai ya zama to 'ya'yan nata Allah bai masu albarka ba, sai 'ya'yan kishiyar da ta mutu ko kuma 'ya'yan kishiyar da aka bar mata su ne Allah ya sa musu albarka. Kuɗin makarantarsu ba abin da ya damu ubansu da shi, bare ke ki ce a biya ma yaran nan kuɗin makaranta. Kina ganin ke naki suna yi. Allahn da ya halicci naki shi ya halicci waɗannan. Allahn da yake tafiyar da al'amari shi ya san zuciyarki, ya san zuciyar waɗannan yara. Wallahi mata ku shiga taitayinku. Duk wanda ta san an ban mata ɗa, ta yi iya ƙoƙarinta. Idan ma rashin jin shi ya kai rashin ji, ta ga ba za ta iya ba, ta ga ta gaji, gara ta samu duk hanyoyin da za ta bi ta sa a tafi da wannan yaron a wajenta, ko kuma a ɗauke shi ko a canza mishi. Da ki riƙe shi ki ci amana shi, Allah sai ya gwada miki tun kina raye. Ba san ranta ba ne ita ta fita, ba iyawarta bace, ba san ranta ba ne aka sake ta, ba Allah ya gaji da ita ba ne ya ɗauki ranta ya baki. A'a, sai dai wata hikima ta Ubangiji da kuma jarabawa da yake ma bayi. Sai a wayi gari kaga ɗan kishiya gashi can riga nan a ɓele, riga nan a yage, amma naki bulbul. Sai a wayi gari kaga ɗan kishiya a waje yana wasan ƙasa ko yana yayiban bola a lokacin da naki yake makaranta, ko kuma a lokacin da naki kan tsare shi yana lesson a cikin gida. Wallahi ki ji tsoron Allah. Wallahi mutuwa ɗaya ce, kuma wallahi za a mutu, kuma an mutu wallahi za a hisabi. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Ya sa nasihohin da muke faɗa su amfane mu, su amfane ku. So ake mu mun taso mun ga idan aka ce wannan yaron ba na nan gidan ba ne, yadda ake fifita shi wallahi ya fi ɗan cikin gidan, saboda sauke nauyi, musamman a ce maraya ne. To yanzu an waye gari namu ina mu kawai, namu ina mu su zo su muje. Idan jifa Ta tashi daga kaina ta faɗa kan uban kowa. Irin rayuwar da muke kenan, shi yasa muka tsinci kanmu a halin da muke ciki. Allah ka shirye mana da wannan al'umma, ka sa mu gane abin da yake daidai mu aikata, ka sa mu gane abin da ba daidai ba ne mu ƙaurace masa. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.